طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تنا.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yanzu da muke magana daren Laraba ne da ya daidai da daren 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 31 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine kaset na 24 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayar da take magana dangane da khalifantarwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kasantuwar kamar yadda aka riga aka sani, tafsirin namu muna bin tafsiri ne alal manhajiyati salafiyya, a bisa tafarkin malaman farko mutanen kirki. Wato muna yi a hankali ne, muna tattauna dukkanin matsalar da ta kamata a tsaya a tattauna ta ɗaya bayan ɗaya. Don haka har yanzu muna ƙarƙashin waɗannan ayoyi, amma kasancewar kusan kwana 4 ba a yi tafsirin nan ba saboda larurorin ruwan sama da makamantansu, ina son majabaki ya sake karanto mana wannan aya, mu sake biyo ta kanta a gurguje, sannan mu dawo mu ci gaba da tattauna matsalolin da muke tattaunawa. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauko wannan tarihi na shugabanci a cikin wannan al'umma ta mutane baki ɗayansu, yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna musu wannan tarihi lokacin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan naɗa wani jagora a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, za ka sanya wanda zai barna a cikin ainihin wato ƙasa, wa yasfiku dima, sa'annan kuma ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ga mu muna tasbihi muna masu gode maka da tsarkake ka ya Allah. Qala, Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa 'allama Adam al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Qalu.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qala.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya nuna ɗaukaka da darajar da Annabi Adam yake da ita ga mala'iku, sai ya bayyana musu ta hanyar da za ta zama cikakkiyar daraja ga Adamu da zuriyar shi har alkiyama ta tashi. Wannan hanya ita ce ilimi. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye duk gaba ɗayansu. Ma'ana waɗannan musammayat, waɗannan sunaye da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da Adam su ne asalin ilimi. Ma'ana daga lokacin ne ɗan Adam za a samu in Allah bai wannan baiwa akan kaza ba, wancan Allah zai mishi baiwa akan kaza. Don haka dukkan ilmomi da halittun Allah Maɗaukakin Sarki suke da su, waɗannan ilmomin suna nan sun watsu a cikin 'yan Adam. Ba don komai ba saboda Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam sunaye duk gaba ɗayansu. Shi kuwa dukkan ilimi yana farawa ne daga sanin menene kaza, sannan menene amfanin shi. Thumma aradahum ala mala'ika. Sannan waɗannan al'amura, waɗannan abubuwan da Allah ya sanar da Adamu sunayensu, sai ya gabatar da su ga mala'iku. Faƙala, sai ya ce wa mala'iku: an bi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ya ku mala'iku, ku faɗa min sunayen waɗannan, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne dangane da maganar da kuke dangantawa ga cewa Adam da zurriyar shi in sun zo duniya barna za su, zubar da jini za su, tashin tashina za su. To ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwa. Ƙalu, sai mala'iku suka ce: subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, babu ilimi gare mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka karantar da mu, innaka antal alimul hakim. Allah, kai ne masani kuma kai ne gwani. Wannan yake nuna dukkan ilimi in ba daga Allah yake ba, to babu fifiko a cikin shi. Sannan wannan yake nuna mana da ilimin da aka samo daga wurin Allah ta hanyar annabawa, da haka ne ake samun ɗaukaka da fifiko. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Usman yake cewa: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mutumin da ya koyi Alqur'ani yake koyar da Alqur'ani shine yafi kowa daraja a cikin ku ko al'umman musulmi. A ƙarƙashin wannan, dukkanin ɗan Adam sai ya tsaya ya nazari: da ilimi ne babanka ya samu ɗaukaka a kan mala'iku, ba wai a kan 'ya'yan Adamu ba kaɗai, a kan mala'iku da ilimi ya samu ɗaukaka. Duk wanda ya nemi ɗaukaka daga cikin 'ya'yan Adamu ta wata hanya wadda ba ta ilimi ba, to ya sani da cewa ya bar kan gidansu, ya bar gadon gidansu. Na haka ilimi shine gadon gidanku. Idan kai wasa da wannan ilimin, za ka kaskanta, za ka wahala. To wannan falala ta ilimi sai ta ainihin bayyana a wannan zamani na ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zamani ne wanda ba na bayyana wata mu'ujiza irin mu'ujizojin annabawan da suka gabata ba. Dukkan mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta tattaru ne kakaf a cikin ilimi. Don haka lokacin da suke neman cewa me yasa ba za a zo da aya ba irin yadda aka zo wa annabawan da suka gabata, Allah ya ce: awalam takfihim aya anna awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Qur'ani da aka saukar ana karanta musu, wannan bai ishe su aya ba? Qur'ani ya isa aya. Sai ka duba me ke cikin Alqur'ani. A cikin Alqur'ani akwai wani abu na siddabaru ne? Akwai wani abu na rufa ido ne? Alqur'ani menene? Ilimi ne. Don haka wallahi duk wanda ke sauraron wannan maganar ya zauna ya nazari.
Ilimi ita ce hanyar ɗaukaka. Ɗan adam ya yadda ko bai yadda ba, idan ya kauce wa wannan hanyar zai sha wahala, zai kuma wahalar, zai gaza fahimta kuma za a gaza fahimtar shi, zai kasa zama lafiya kuma za a kasa zama lafiya da shi. Saboda haka, alaika bil ilmi, lallai ne ka dage dangane da harkar ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Qala, sai Allah ya ce, ya Adam, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, to faɗa musu sunayen waɗannan abubuwan da suka kasa faɗi. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Adam ya faɗa musu sunayen waɗannan al'amuran da suka kasa faɗi, qala, sai Allah ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi? Dama ban faɗa muku ba ku mala'iku cewa na san abin da ke ɓoye a sama da abin da ke ɓoye a ƙasa, daga cikin abubuwan da na sani waɗanda ba ku sani ba, har da Adam, har da matsayin shi, har da darajar shi, cewa ya fi ku ɗaukaka, kuma in ya bayyana a doron duniya da shi da zuriyar shi, ilimi za su yi ba ta'adi ba, ba ɓarna ba. Wa a'lamu ma tubduna, sannan na san duk abin da kuke ɓoyewa, wa ma kuntum taktumuna, da kuma duk maganganun da ainihin wa a'lamu ma tubduna, na san dukkan maganganun da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da waɗanda ainihin kuke ɓoyewa. Insha Allahu ta'ala, wannan fassara ce, ma'anonin ne muke ta ƙoƙarin tattaunawa. Shine har yanzu daga cikin waɗannan ma'anonin, jama'a, mun ɗauki mas'ala ɗaya ne, ita ce mas'alar khilafa, ita ce muke ta tattaunawa akan ta insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan, in ba ku manta ba, mun tattauno maganganu masu tsawo daga tafsirin Qurtubi, muka komo tafsirin Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani na babban malami Muhammadin al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar Shanqiti al-Jakani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a inda ya tattauno mana wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci, ita ce idan limamin musulmi, in aka ce limamin musulmi ba limamin sallah a zahar ko limamin juma'a ko idi ba, ba limamin ɗaurin aure ko limamin gawa ba, shugaban musulmi na duniya, wato khalifa wanda ke ɗauke da jagorancin musulmi, idan ya samu kanshi a halin fasikanci na shan giya ko zina ko luwaɗi ko satar kuɗin talakawa, ko ya samu kanshi a cikin wata bid'a, shin wannan zai zama dalilin da za a cire shi? Kuma wannan zai iya zama dalili da za a yi fito na fito, a yi tawaye da shi? Muka ji cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce eh, da zaran shugaban musulmi ya zama fasiki ko ya zama ɗan bid'a ko ya zama azzalimi ko mai satar kuɗin jama'a, shikenan sai musulmi ainihin su cire shi kuma su tashi su yi mishi tawaye, duk abin ma da za ta fanjama ta fanjami. Wannan magana kuskure ce. Ingantacciyar magana, kamar yadda muka ji malam ya tabbatar mana, wadda babu tantama babu shakka, da farko tukuna bai halatta su ce za su cire shi ba, balle su yi yunkurin cewa za su yi mishi tawaye wanda yake koda zai kai da zubar da jini da makamantansu, sai in al'amarin da yake ya kai matsayin kafirci ƙarara, kafircin da yake ya bayyana bayyana ƙarara. In aka ce kafirci, ana nufin kafirci wanda yake malamai masana ilimi sun tabbatar da wannan abin kafirci ne, ba ustazai da malaman islamiyya ba, malamai mujtahidai masana ilimi waɗanda abin ya bayyana gare su ƙarara sun tabbatar wannan kafirci ne. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, kafin su yunkurin cire shi bayan ya tabbata ya kafirta, sai sun dubi wasu sharuɗa guda biyu a ƙarƙashinsu. Sharaɗin farko shine cire shin ba zai haifar da wata fitina wadda tafi wadda ake ciki ba. Idan za a iya cire shi salin alin, wata fitina ba ta faru ba, to wannan ya halatta. Sharaɗi na uku yana biye da na biyu ne. Idan suka ga cewa na'am, za su iya cire shi, amma fitina za ta faru mai ƙarfi, to sai su duba sun shirya yadda za su kayar da fitinar ba tare da tawar watsu a cikin jama'a ba. A nan ne, kamar yadda na gaya mana, babban malami Muhammad Salih al-Uthaymin yake cewa sai su duba su ga sun tattali kayan da za su iya kifar da shi, su yi mishi juyin mulki Juyin mulkin da zai zama suna da yaƙinin nasara da gwargwadon shirin da suka ga sun yi, ko kuwa sanduna ne suka tattala da kokara da adda, shi kuma ya tattali tankokin yaƙi da jiragen sama na yaƙi waɗanda zai yi rugurugu da su. Daga nan kuma duk wanda ya taso zai yi addinin Musulunci ko yaya ne, a samu a dandake shi. Idan an dubi waɗannan ƙa'idoji sun cika kakaf, to shikenan, ya halatta za a iya cire shugaban da ya kafirta ƙarara. Ina fata an gane. Don haka kun ji ƙa'idojin, jama'a. Abin ana yi da ilimi ne, ba ana yi da zafin kai ko ɗumin ƙirji ba. Waɗannan maganganu ne masu nauyi, masu faɗi, masu tsawo. Sai ka je ka saurari jeren giyar kasusuwa da ne na sanya musu demokuraɗiyya. Na tattauna wannan matsala bi kulli ishabin, da dukkanin ainihin wato gamsarwa da kuma tattaro maganganu na malamai magabata. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. In ya zama musulmi ba su yi wannan tattalin ba fa, ba su da wannan tattalin, to babban abin da yake tattare a kansu a nan shine haƙuri da ci gaba da biyayyar Allah da ci gaba da addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sassauci akan wannan musiba. Malam ya kwararo mana hadisai da dama. Da ya taho sai ya ce: wal ahadithu fi hadha kathira. Hadisan da suka zo dangane da wannan mas'ala ta cewa in abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai a koma ga haƙuri suna da yawa. Fa hadhihi nusus, su waɗannan irin nassoshi, tadullu ala man'il qiyami alaihi, suna nuni akan rashin halaccin a tashi a yi wa shugaba tawaye, a yi mishi fito na fito, a ce ya fito a fito, a haɗu a buga. Walau kana murtakiban lima la yajuzu, ko da kuwa shi shugaban yana aikata abin da bai halatta ba, illa idhar takabal kufra sariha, sai dai in kafirci ya aikata ƙarara, alladhi qama al-burhanu shar'iyyu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu kufrun bawah. Sai in waɗannan al'ummar musulmi sun ga shugaban ya yi wani kafirci ne ƙarara, wanda wannan kafircin akwai hujja a shar'ance daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan cewa wannan abin da ya kafirci ne ƙarara, ai zahirun, wato kafircin da yake a fili, badin la lubsa fihi, wanda yake ya bayyana, bayyana da babu wani rikici a kanta. Wa qad da'a al-Ma'mun wal Mu'tasim wal Wathiq, ya ce an samu wasu sarakuna ai a cikin tarihin Musulunci, akwai al-Ma'mun da al-Mu'tasim da sarki al-Wathiq, sun kirayi al'umman musulmi ila bid'atil qawli bi khalqil Qur'ani, akan bid'ar cewa Alqur'anin nan da kake ji kake gani ba maganar Allah ba ne. Waɗannan sarakuna ne da sunan sarauta ta Musulunci suka ce Alƙur'ani ba magana Allah ba ne, Alƙur'ani halitta ne daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muryan nan tawa da maganan nan tawa take halitta, take ɗaya daga cikin halittun Allah, haka ainihin suka ce Alƙur'ani ma. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Kaga ita maganar kafirci ce. Malamai sun tabbatar da cewa alƙaulu bi khalqil Qur'ani, ita maganar kafirci ce. Amma hal lazimul kufri kufrun? Shin lazimin kafirci kafirci ne? Malamai suka ce a'a, hadha yahtaju ila tafsil, wannan yana buƙata zuwa ga dogon bayani. Sannan wa idza kana kafiran, in ya kasance shi shugaban ya tabbata ya zama kafiri, hal lazimu hadha alqiyamu alaihi? Shin lazimi ne kuma tunda ya tabbata da dukkan sharuɗa yanzu ya zama kafiri, dole ne a tashi a mai tawaye? Waɗannan matsalolin su ne matsalolin da mafi yawancin matasa, musamman waɗannan da ake kira Khawarij da kuke ce musu 'yan Boko Haram, mafi yawanci ita ce matsalar da ba su gane ba. Lazimin kafirci ba lallai ya zama kafirci ba. Idan kuma ya tabbata wane ya kafirta, to ba lazimin kafirta wane ba kuma sai a tashi a tsayan mishi da doka, har sai an dubi wasu sharuɗan. Wannan irin ɗanyen kan shi ya ja da yawa aka samu matasa a cikin Ahlus Sunna, tare da cewa wannan magana Ahlus Sunna na jin zafin an faɗe ta, A cikin ahli sunna da sun ɗauki sadaki sun bayar, sai su je su ci gaba da saduwa da yarinya. Me yasa? Wai an ce aure sadaki shine aure. A ina aka faɗi wannan magana? Babu inda aka faɗi wannan magana fa, kalma ce ta Bahaushe kawai. Amma a Ƙur'ani ko hadisi babu inda aka ce sadaki shine aure. Tare da sadaki akwai sauran sharuɗa. Sadaki na daga cikin sharuɗa mafi ƙasa a aure, wanda da za a yi aure gaba ɗaya ba ambaci sadaki ba, an manta. A tare gaba ɗaya an manta da sadaki, ba za a ce an yi zina ba, sai a ce a sanya mata sadaqul misli. Kamar ta nawa ya kamata a bata sadaki? Sai a ce kawai shikenan a sa mata. Za a iya yin sadaki bashi. To amma kaga saboda kuskuren fahimta, sai kawai irin waɗannan matasan sai suka ɗauka, ai tun da dai na ba da sadaki don haka mata ta zama tawa. Sai ya kawo sauran ta'awilance ta'awilance, ai sanda aka kawo sadakin ai jama'a sun shaida, na haka shikenan aure ya ɗauru. Ai ka manta akwai wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a aure, shine siga. Siga ɗin nan ita ce, ina neman ka bani yarka ko a bar yi wa walicci, kai kuma ka ce na baka, ni kuma in ce na karɓa. Wannan kalmar ta fi komai muhimmanci a cikin ƙulla aure. Ina fata an gane. To ba a yi ta ba. Da aka kawo sadaki kawai suka ce shikenan an sa rana. Yaushe ne aka sa rana? Ranar 15 ga watan Rajab kaza kaza, ran nan za a zo a ɗaura aure. Tare da sun faɗi haka, idan ka tashi ɗaukanta za ka fita da ita anguwa, za ka yi a idan iyayenta? Ba ka yi a idan iyayenta. Wannan da kai da ita ne kuke shiryawa, za ka buga mata waya ta je ta tsaya daidai kwanar mai dan wake, ta sa hijabi, ka zo ka ɗauke ta a babur, ta sanya niƙabi, ta lullaba jikinta da safa da sauransu, ka kewaya ka bi ta bayan anguwa, ku zagaya ta bypass, daga nan kuma sai ku je ku kama ɗaki a hotel. Wannan menene bambancin da shi da karuwanci? Al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihin nasu. Yanzu tsakaninka da Allah, idan matarka tana gidan ubanta, in za ka ɗauke ta ku tafi anguwa, haka kake mata? Ai ta wannan satar layi da satar fage. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da dole ne matasan ahlus sunna, karatun Riyadu Salihina da Bulugul Marami da sauran littattafai, Minhajul Muslim da malamanku suka yi muku, wannan na daga cikin karatu mafi sauƙi. Bai isa ya sa ka zama ɗalibin ilimi ba. Dan an karantar da kai Riyadu Salihina da Bulugul Marami, an karantar da kai Minhajul Muslim da Fathul Majid, har yanzu baka zama ɗalibin ilimi ba, sai ran da aka fara koya maka ilmul usul. Daga ran nan ne ka shiga cikin ɗaliban ilimi. Maganan malamai kan baka fara jinta ba dan ka haddace Riyadu Salihina. Maganar dan ka haddace Bulugul Marami baka kama hanya zama faƙihi ba. Ya kamata kowa ya gane matsayin shi, jama'a. A ƙarƙashin wannan, haka ita ma wannan matsalar, don ka karanta hadisi, hadisin ya ce wanda ya kaza ya zama kafiri, sai ka ga wane yayi, ba lazimi kenan shi kenan sai ka kafirta shi. In ba haka ba jama'a, Annabi da ya kafirta sahabban shi da dama. Ku ɗauki hadisin Sayyidina Ali cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah ya je tashi Sayyidina Aliyu da Fatima, ku tashi ku yi sallah. Me ya ce? Sayyidina Ali ne ya buɗe baki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, inna nufusana biyadillahi, rayukanmu a hannun Allah suke. In ya so ya tashe mu, ya tashe mu mai sallah, in bai so ba kuma ba zai tashe mu ba. Sai manzo Allah ya juyo yana tafa hannun shi akan cinya yana wa kanal insanu akthar, wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Mutum ya fi komai jayayya. Manzon Allah ya zo ya buga maka ƙofa ya ce tashi kai sallar dare. Ka ji maganar har kana cewa to ai da Allah so da ya tashe mu. Ma'ana yanzu ka ji kenan, to tunda ka ji yanzu tashi ka yi. Amma duk da haka jayayya yake yi. Wannan kalmar yanzu in ka aje ta a gaban malamin Boko Haram sai kafirta mai ita. Sai ce manzan Allah ya maka magana ka yi mishi jayayya har ya ja aya a kanka, ka kafirta. Mace ce Annabi ya same ta a gaban kabari tana kuka. Me ya ce mata? Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Me ta ce wa Annabi? Ilaika anni, tafi ka bani wuri, innaka lam tusabbi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai ta samu ba. Sai Anas ya ce walam ta'rifhu, bata san shi ba ne. Kaji, walam ta'rifhu, bata san shi ba ne. Dan haka hukuncin da ka sani na wanda ya zagi Annabi ko ya ɗabbaka mai bakan magana ko ya harari Annabi ko ya rage wa Annabi daraja, wannan bai hau kanta ba. Domin me? Walam ta'rifhu, Bata san shi ba. Shi kuwa Allah, wa ma kana Allahu li yudilla qauman hatta yubayyana lahum ma yattaquna. Allah baya cewa su wani batattu ne har sai ya bayyana musu abin da za su bi su ji tsoron Allah, sannan in ba su ji ba, sannan sai a ce musu shikenan. Bata san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. In kai ɗanye ne wawan zamani, sai ka ce tana Madina bata san Annabi ba, wannan ma ya nuna ita yar bid'a ce. Ba haka za ka yi ta'awili lallai sai ka kafirta ta ba? Tana Madinan bata san Annabi ba, wannan ya nuna ba ta zuwa sallah, ba ta zuwa wa'azin Annabi, ba ta zuwa kaza, ba ta zuwa kaza. Haka ne? Amma sai Anas ya ce walam ta'rifu. Sahabbai nawa ne a Madina? Sahabbai nawa suka san wannan qadiyya? Da wani sahabi ya daga kokara ya maka mata ya ce kin yi ridda, kin zagi manzon Allah. Amma ba haka ake yin abun ba. Saboda haka wallahi matasan Ahlus Sunna, sai kun kwantar da hankalinku. Wannan ruma-ruma da aka yi ta wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin mako, Allah ya saka da alheri, amma ba shi ne ilimin da muke cewa ku tashi ku yi ilimi ba. Wannan wa'azozi ne na faɗakarwa da wayar da kai, da malaman da suka yi wannan wa'azin da waɗanda suka saurari wa'azin, ana jiran su ne duk su koma makaranta su yi abin da ake kira ilimi. Su yi abin da ake kira ilimi. Yanzu a America za ka je ka samu mutum musulmi ne, ya rataye lasifika, ya samu rawani ko kallabi ne ko wane ne, ya ci kwikwiya ya jefar a baya, yana cewa "Come and embrace Islam, come and embrace Islam, ku zo ku karɓi musulunci." In ka ce mishi, "What is Islam?" sai ce, "No, I don't know, go into the mosque." Shi kawai ladanin kiran musulunci ne, zo ka karɓi musulunci. In ka ce meye musulunci, sai ce ni ma ban sani ba, shiga ga malamai can, ni kira aka aje ni in kira kawai, ku zo, ku zo ku shiga. Bai fi zaman lafiya ba? Wannan shine matsayin malamai masu wa'azin ƙasa, masu wa'azin mako, masu wa'azin jiha, masu wa'azin kaza, masu wa'azin kaza. In suka ruɗi kansu cewa sun riga sun gama haɗuwa sun zama malamai, sun samu matsala. Haka masu sauraron, haka kai da kake siyan kaset ana maka tafsiri ko ana karatun Bukhari ko kana siye ana karatun littafi kaza, daga haka kawai ka naɗa rawani a kanka ka zama babban malami. Ka yaudaru in yaudara ka akai, in kuma ba yaudara aka kai, ka yaudari kanka da kanka kenan. Amma ka gane da cewa wa'azi daban, karatu daban. Sannan mas'aloli kamar yadda Malam Usaimin ya faɗi, mas'ala ta takfir, taka cewa na kafiri ne bi ainihi, bi ainihi, takfirul mu'ayyan, kafirta mu'ayyani, cewa wanda ya sha giya fasiki ne, wanda ya zina fasiki ne, wannan baka da matsala, ka faɗi haka ko'ina. Wanda ya faɗi kaza ya zama kafiri. To amma sai ka dubi wane ka ce wane ɗan Asabe ko wance 'yar Laraba kowa ya kafirta, to wannan wata mas'ala ce kuma wadda sai malamai sun tsaya sun dubi mas'alar tukuna, shine takfirul muayyan. To amma kai abin da kake gani, duk abin da ka karanta a cikin karatu an ce wanda ya sujuda ga rana, wanda ya sujuda ga kaza, wanda ya sujuda ga kaza ya zama kafiri, shikenan yanzu sai ka zo sai garam sai ka ga ga wani ya zo ya yi sujuda ga malam wane, sai ka ce kafiri ne. Sai an bincika tukuna. Sai Imamu Zahabi sun fi kowa zafin aƙida a cikin ƙarni na shida, ƙarni na bakwai. Karanta Kitabul Kaba'ir, da ya gama kawo babin tsafi da sihiri da duba da bokanci da bori da sauransu, sai ce amma ya kai mai karatu a hir, kakkai saurin kafirta wanda kaga yana haka, musamman in ya kasance a wani ƙauye ne, nesa da inda malamai suke, nesa da inda ake wa'azozi. Ya ce kakkai saurin kafirta shi. Musulmi nawa ne zaka je ka samu gashi yana musulunci a daji, shine limamin garin, amma tsafi yake musu da sunan me? Da sunan wannan ce malanta. Baka da dalilin kafirta shi. Sai ka ga tukuna, hal qamatul hujja alaihi wa bi tariqin ya'khudha, hujja ta tsaya kan shi ta hanyar da zai iya karbanta. A sai ka ce ba mun yi wa'azin ƙasa baki ɗaya ba a Gusau, mun yi wa'azi a Sokoto, shi kuma yana Gwaranyo, don menene bai bi ba? Me yasa da yaji ana sanar da wa'azi bai zo ba? Ayya, ka yi kuskure. Mai wa har an gama sanar da wa'azin bai ji ba, ko kuma labarin da ya zo cewa ga wasu nan sun zo suna zagin musulmi, da haka labarin wa'azin ya zo mishi, ya ji an ce ga masu zagin musulmi sun zo, shi kuma musulmi ne, zai je? Ba zai je ba. Don haka ka yi taka tsantsan. Dole ne matasa su gane waɗannan kalmomin. Ashe in kun gane wannan jama'a, waɗannan manya-manyan sarakuna ne fa aka same su a tarihin musulunci zamanin tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, tabawa tiba'it tabi'ina. Su Imam Malik suka sha duka, suka sha ɗauri, su Imamu Ahmad, su Shafi'i, aka ɗaure su tsawon shekaru. Amma me ya faru?
Babu malamin da ya kafirta su. Bari ka ji abin da Malam Shankiti yake cewa: wa aqabul ulama, suka yi tawa malamai uquba, min ajliha, saboda wannan mas'ala ta khalqul Qur'an. Bari in tsaya a nan in yi magana. Wato matsalar da mu masu bin manhajin salafiya muka shiga a Najeriya ita ce muna tsakanin wawaye da dolaye. Wawaye su ne 'yan Boko Haram, dolaye su ne waɗannan matasa waɗanda ba su san abin da ake ciki game da harkar da'awa a Najeriya ba. Sun je sun yi karatu a Saudi Arabia, a ina ne. Don haka in suka zo sai su ɗauko irin tunanin da aka ɗora musu a can, sai su ce shi ne zai yi maganin abin da yake a nan. Su kuma waɗancan sai su ɗauko irin tunanin da aka ɗora musu. Don haka duk muna fama da foreign ideology. Dukkan dako ne aka yi na wani tunani. Ana buƙatar sai malaman da suka zaunu a ƙasar, suka san me ake ciki game da addinin Musulunci, suke har hada abubuwa. Yanzu dubi nan, aka ce wa aqabul ulama, suka yi wa malamai uquba. Me yasa suka yi wa malaman uquba? Dan malaman sun bi su? Dan sun saba musu. Ashe kenan sarki ya zo da abin da ba daidai ba, ana saba ko ba a saba? Ana saba. Kuma za a bayyana saba ko ba za a bayyana ba? Za a bayyana, domin garin bayyanawa ita ce challenge, ita ce kalubalen da ake jefa mishi. Sarki ya zo ya ce Ƙur'ani ba magana Allah ba ne. Imam Ahmad ya ce bala, kalamullahi. A ce me dalilinka? Ya jawo ayoyi, ya jawo ayoyi, ya jawo ayoyi. In aka tashi sai wani bafade sai ce ranka ya daɗe, ya yi maka rashin kunya, kai zai nuna wa aya? Kai ba musulmi ba ne? Sai a juya maganar. Imamu Ahmad ya ce ba haka yake nufi ba, a bar shi bayani. A ce dan me za a barka? A kama mutum kamar Imamu Ahmad. Imamu Ahmad din ya fi Abubakar Gumi da kake ji gwarzon zamanin ka daraja, ya fi shi karatu, ya fi shi hadda, ya fi shi komai. A kwantar da shi, a cire rigar shi, daga shi sai wando ko gyauto, a fyaɗa mishi bulala 100, a ce a jefa shi gidan kurkuku. Haka za a jefa shi, babu fitila ko ruwan alwala ba a jefa musu. Ka je ka karanta wannan matsala ce wadda sai ka yi karatu a kai. Imamu Ahmad yanzu wannan abin za a ce ya yi khuruji? Ba khuruji ya yi ba, amma me? La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Malami in ya ji barna ta bayyana ba zai yi shiru ba, amma ba cewa zai ku ɗauko makamai yau a yaƙi ba. Ba za a yi yaƙi ba, amma ba za a yi shiru ba. Don haka wallahi muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu da ke bin manhajin salafiya a Najeriya, amma 'yan Darul Hadisi Salafiya da ke Zaria a Najeriya kaɗai. Wannan godiyar mu kaɗai muke yin ta a madadin kanmu, akan cewa mu ne kaɗai ba mu samu kanmu a ɗayan waɗannan hayaniyoyin guda biyu ba. Waɗancan wawaye su duk abin da ya faru sai su ce a tashi a yi yaƙi, a tashi a buga, a ƙona kaza, a ƙona kaza. Waɗancan dolaye su kuma sai su ce a yi shiru, an ce ba a saba wa sarakuna da shugabanni. Saboda haka in ka bi ta waɗancan, kwana 2 za a ba a rugurguza Musulunci. In ka bi ta waɗancan, kwana 2 'yan bid'a za su zo su mamaye komai, saboda ba kowanne an ladabtar da shi wai kai ya ƙalubale. Me yake fassara ƙalubale? Huruji. Shi kuma wancan wawa me yake fassara ƙalubale? Shine in an ce ƙalubale to a tashi a buga. Ba a bugawa, amma ba a yin shiru. Ku je ku rubuta a jarida, ku rubuta a intanet, ku je ku fito wurin wa'azi ku faɗi kaza, ku ce ba ku yadda ba, a miƙe a yi magana wurin taro, ku ɗaga hannu, a ƙi sauraron ku, ku fito ku tarawa ne. In an ƙi ku tara 'yan jaridu sai kun faɗa. Shine abin da ake da haka ake yin gyara. Ina fata an gane. Saboda haka dole ne ku fahimci wannan ita ce hanya ta tsakiya. Ita dai ba a ce a tashi a buga ba, amma kuma ba za a yi shiru ba. To duk mai mulki azzalumi ya fi jin zafin wannan. Don haka dubi Annabi Musa da Fir'auna. Wannan irin theory ne Annabi Musa ya ɗauka ya tabbaka wa Fir'auna. Fir'auna hankalin shi ya tashi. Shi dai bai ce a ware a zo a yaƙi annabi Fir'auna ba, shi kuma bai ja baki ya yi shiru ba. An yi nasara daga ƙarshe ko ba a yi nasara ba? An yi nasara. Don haka matasan Najeriya, a hir daga an yi kaza ku ce a ɗauko makamai a zo a buga, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi shahada. Wannan ya saba manhaji. Sannan a hir ku zauna ku yi lambo, duk abin da aka faɗi ku ce wallahul musta'an, wallahul musta'an, wallahul musta'an, wannan ya saba manhaji, wannan ya saba manhaji. Ka zama sususu. Ina fata an gane. Dole sai kun tashi kun yi magana, ku ce ba mu yadda ba. Shine ya kawo uquba ga malamai din. Ina son ku rinka fahimtar maganar ne. An ce an yi wa malamai uquba.
An yi musu uquba saboda sarki ya faɗa sun yadda? Sarki ya faɗa sun ƙi yadda. Su waɗanda malaman, malamin da ya fi kowa shan uquba akan mas'ala ta khalqul Qur'ani shine al-Imamu Ahmad ibn Hanbali. A kanta ne ya ɗauki mas'alar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, saboda lokacin duk malaman na Ahli Sunna wasu gudu suka yi. Imamu Shafi'i da ya ji duka yadda ku yadda ku yadda ku, sai ya ce a je a gaya sarki yana da jawabi. Aka fito da shi. Ka karanta Siyar A'lamin Nubala, ka karanta Tarihul Islam. Da aka fito da shi, sai ya ɗaga yatsun shi ya ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya taya maka." Ya kirari, ya kirari, ya ce, "Saurara, ba wai Ƙur'ani ba, Attaura, Injila, Suhufi Ibrahim," ɗaya lissafa yana nuna yatsun shi, ya ce, "Hadhihi khamsatu kulluha makhluqa." Sai aka tuntsire da dariya, aka ce da ku ku sake shi ya tafi gida. Tawili yayi, ya ji duka, siririn mutum ne ba ƙarfin jiki. Ya tafi gida ya je jiya. Bayan wajen shekara 13 sannan aka sako Imamu Ahmad. Imamu Ahmad da aka fito da shi ya ce, "A muna nan, Ƙur'ani magana Allah ne, ba ja da baya." Aka ce, "Baka da ku ba ne, ku da kai." Sai ka yi wata guda kana karatun wannan tarihin a cikin Tarihul Islam da Siyar A'lamin Nubala. Ka je ka karanta ka gani. Sun yi shuru ba su yi shuru ba. Ko yanzu so kuke duk barnar da waɗannan maɓannatan suka yi a ja baki a yi shuru? Da an saba sai ku ce an saba manhaj. Wani manhaj? Ko ba ku san manhaj ba? Digiri kawai kake da shi, ko diploma, ko masters, ko PhD. Wannan kuma ba shine asalin ilimi ba, wannan karatu ne, kwalin certificate ne. Kana buƙatar sai ka zauna kuma a fagen da'awa ka goge. Kar kuma ka koma ka zama malamin hadda, kar ka koma ka zama malamin 'yan mata, kana karantar da su Al'arabiyatul Jadida, ana waƙar Islamiyya. Duk ba nan ba. Za ka fito ne kan mimbari da teburi kana fuskantar duniyarka, sannan za ka iya shaida yanzu kai mai da'awa ne. Amma ba haka ba, sunanka malamin hadda, sunanka malamin 'yan mata, sunanka malam Islamiyya ko kuma malam Arabic, kana karanta a haya Islam kenan. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ya kamata ku fahimci wannan. Malam ya ce wa aqabul ulama, suka yi wa malamai uquba min ajliha, saboda irin wannan aƙida ta cewa Ƙur'ani ba maganar Allah ba ne. Su kuma malamai sun ce Ƙur'ani maganar Allah ne. Bil qatli, suka yi ta kashe malamai, wa darbi, da duka, wal habsi, da ɗauri, wa anwa'il ihana, da dukkan nau'i na wulaƙantawa. Allah, in ka ga yadda aka wulaƙanta Imamu Ahmad a tarihance, sai hawaye ya zubo maka. Ka ɗauki mutum da ka sani kai mai darajar zamaninka kama Abubakar Gumi, a ce tun daga Sakkwato a ɗauro Abubakar Gumi a raƙumi, da shi da irin shi a mangalar raƙumi, a ɗauro su a zo da su Kaduna. Maganar sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, kashi, fitsari ba a sauke su fa, a jiki suke yi. Ruwa ake yayyafa musu a baki haka kawai don kar su mutu. Shi ɗayan saurayi ne, ɗan shekara bai wuce 22 zuwa da 5 ba, kafin a zo Bagada da ya rasu. Imamu Ahmad haka aka zo da shi, daga shi sai wando a jikin shi, duk zanen bulala ne a jikin shi. Imamu Ahmad bin Hanbali fa, akan wannan matsalar, don me? Dan bai yi shiru ba, ya ce ba za a yi shiru ba. Idan waɗannan 'yan digiri ɗin ne da 'yan diploma da NCE, sai su ce a'a, salam, a yi shiru, ya saba manhaji, ba haka manhajin salaf yake ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Malam yake cewa walam yaqul ahadun minhum bi wujubil khuruj alaihim bi sababi zalika. Amma babu wani daga cikin waɗannan malamai, saboda ya ji zafin duka ko ya ji zafin azaba ko ɗauri, wanda ya ce a yi fito na fito, a zo a buga yaƙi da su. Wa dama al'amru bid'a ashara sana, haka wannan irin al'amari ya zauna fiye da shekara 10, hatta waliyal Mutawakkil al-khilafa, har sai da Almutawakkil billahi ko Almutawakkil ala Allah, sai da ya zama shine khalifan musulmi. Fa abtala al-mihna, ya ce daga yau a daina jaraba wani malami akan haka, balle a zalunce shi. Dan da ka bayyana malami, sai a je a ce maka Alqur'anu. Haka suke yi 'yan Maiduguri lokacin nan. Da malami ya zo, sai a rubuta mai tambaya: malam, mai hukuncin aikin gwamnati? Mai hukuncin siyasa? Mai hukuncin boko?
Duk malamin da ya zo, wannan tambayar kawai ake shirin aje a yi mishi, shine almihina. Su ma haka, lokacin da malami ya sauka Baghdad, sai aje ya ce, "Malam, me za ka ce game da Ƙur'ani?" In ya ce kamar ya, sai a ce, "Magana Allah ne ko ba magana Allah ba?" Malamai ku suka ce wanda ya ce Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, ya zama kafiri. Alwaƙif shi ma kafiri ne. Wanda ya ce ni ba zan ce komai ba, sai su ce kai ma kafiri ne, dole ka faɗa. Kuma magana da za ka faɗi sarki bai yarda da ita ba. Ita ce me? Ƙur'ani magana Allah ne, ba halitta ba ne daga cikin halittun shi, ba translation ba ne, ba fassarar magana Allah ba ne daga wani yare zuwa yaren Larabci. A'a, yadda ka ji inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, yadda ka ji haka, haka Allah ya faɗe shi, haka Allah ya laƙana wa Jibril, haka Jibril ya zo ya karantar da shi. Ba bambanci yadda kake jin shi. Waɗannan maganganun na Allah ne. Amma in ka ji ana tilawa ana idza zulzilatil ardu zilzalaha, to maganar ta Allah ce, amma muryar da kake ji fa ta mai karatun ce, ba murya Allah ba ce, amma maganar fa ta Allah ce. Wannan ita ce aƙidar Musulunci. Duk wata aƙida da ta saba wannan, kafirci ce kuma ba Musulunci ba ce. Waɗannan malamai da duka da azaba da suka sha, ba su yi shiru ba kuma ba su ce a yi tawaye ba. Jama'a, kuna fahimtar balancing ɗin da muke yi? Ba za ku yi shiru ba in kuka ji barna, ba kuma cewa za ku yi a fito a yi bugi in buga ba, amma ba za ku yi shiru ba. Saboda haka yanzu zalunci da suke a siyasa, ba fitowa za ku yi ku ce musulmi kada ku yi siyasa ba, ba fitowa za ku yi ku ce in an aje akwatin zaɓe musulmi ku je ku wargaza su, bana ba za a yi ƙuri'a ba. Amma me za ku yi? Zuwa za ku yi dumu-dumu in an zo sata akwati ku ce ba a isa ba. Duk yadda aka zo ku ce ba a isa ba, a kafa, a tsare, a buga tear gas, a yi duk abu, ku face ku tsaya. Wannan ya fi musu, wannan ya fi musu zafi. Amma in ya zama cikin ku babu nunanne, duk ɗanyu ne, sai su ce a fito da kokara, kowa ya riƙe kokarar shi, la ilaha illallahu, a yi shahada. A gidan wa aka ce maka ka yi shahada? Na fata an gane. Shahada tana da ka'idojinta, tana da matakayyanta. Ba wai duk wanda aka kashe shi saboda addini ya yi shahada ba. Musulmi ne, zamanin Annabi aka kashe shi, gashi nan suka dube shi suna magana, manzo Allah ya ce dan wuta ne. Suka ce wane? Ya ce dan wuta ne. Wa ya ce dan wuta ne? Suka duba sai ga murjani ya sata. Murjanin nan duka duka bai kai naira 50,000 ba a kuɗin zamanin yanzu, amma ya haramta mishi shiga aljanna. Amma a ina ya mutu? A wurin jihadi. Waye limamin jihadin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu kuskure a jihadin, amma shi ne ya yi wa kanshi. Don haka matasa dole ku gane wannan matsalar, domin wannan matsala haka ake ta buga kan matasa. Waɗannan da suka ja baki suka yi shiru, waɗancan sai su ce musu matsorata. Waɗannan kuma da suke magana, waɗannan sai su ce musu sun saba manhaji. To mu kuma da muke na tsakiya, waɗannan in suka dube mu sai ai ku matsorata ne, tunda kun ce abin da ake ba daidai ba ne, to ku tashi a gyara mana. Waɗannan kuma sai su ce ai kuma da waɗancan duk ɗaya ne, tunda maganar da suke faɗi ita kuke faɗi, don haka kuma duk ɗaya ne. Dukkan ku kun rikice, kun ɓata. Ku waɗancan dolaye ne, ku kuma waɗannan wawaye ne. Lallai ne sai kun zama futana, kun zama masu kaifin basira dangane da wannan matsalar. Kuma waɗannan kasusuwa da nake yi musamman na yau, ya zama saƙo ne wanda zai raka kasusuwan nan da suka biyo bayan karan bana maganin zoman bana, ba don kuma domin ƙara wayar da kan matasa game da waɗannan matsaloli na shugaba ya yi ba daidai ba, za a yi shiru ne ko ba za a yi shiru ba, za a yaƙe shi ne ko yaya za a yi? Kun ji yadda za a yi. Ba yaƙe shi za a tashi a ce za a yi ba, kuma ba shiru za a yi ba, amma za a tashi ana maganganu ne, maganganu technical maganganu, maganganu waɗanda suka dace. Idan an ƙi a saurare ka a jarida kaza, akwai jaridu kaza su kuma za su saurare ka. In gidan talabijin kaza ya ƙi sauraren ka, je ka gidan talabijin kaza. In duk an ƙi, zauna da kanka ka rubuta a intanet ka baza, zai bayyana ko'ina, har sai an saurare ka, har sai an ji me kake cewa.
Sannan kuma ka san cewa in haka ta taso, za a nemi a lasa maka, a ce mai yiwa talauci ne, mai yiwa yunwa ce, mai yiwa kaza ne, mai yiwa kaza ne. Nan kuma sai ka zama hazim, sai ka zama da gaske kake yi. In da ga haka ba za ta yi ba, za a nemi maka barazana, ɗin nan ma sai ka zama hazim, sai ka zama da gaske kake yi. Na haka wannan aikin wallahi ba mai sauƙi ba ne. Duk wani wanda ya tsaya yana karantar da 'yan mata hadda Ƙur'ani ko yana karantar da samari, ya daina ganin cewa wai shi mai da'awa ne irin wannan fagen da'awa da muke. A shi ba mai da'awa ba ne, class teacher ne, malamin aji ne. Malamin aji ko bai da matsala da kowa, don ko don tsoron sharrin shurin jarabawa a yi shiru in ya faɗi magana. Haka ne ko ba haka ba? Mu ko ba ma ka da kowa a jarabawa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan su ne karatun waɗannan ayoyi da kuma ainihin fassarori waɗanda muka bayar sama-sama dangane da jeren giyar waɗannan ayoyi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu dawo mu waiwayi waɗannan ayoyi, mu zo mu ainihin farfasa maganganu dangane da su da kuma fitar da hukunce-hukunce kamar yadda muka saba, insha Allahu ta'ala. Muna masu roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka abin da muka karanta da abin da muka fassara. Muke fatan za mu saurara a nan, insha Allahu ta'ala.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا،